Hadisin da shi ma wasu suke hujja da shi, a ƙarƙashin haka suke ƙirƙiro bidi'o'i masu yawa, shi ma Muslim ya ruwaito shi. Annabi na cewa: "Man sanna fil Islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama." Wanda ya kawo sunna kyakkyawa a cikin Musulunci yana da ladanta, yana da ladan wanda ya aiki da ita har zuwa ranar alkiyama. Don haka sai ka ga mutum ya kirkiro wani zikiri, ko ya kirkiro wata addu'a, ko ya kirkiro wata sallah, ko ya kirkiro wani taro, ko ya kirkiro wani biki, sai ce ya kirkiro ne, sunna ce hasana fil Islam. Sai a ce mishi: "A kayi kuskure, ka faɗaɗa hadisin fiye da yadda yake. A koma a ga menene yasa Annabi ya faɗi hadisin." Zai taimake mu wajen gane ma'ana hadisin. Muna magana dangane da asbabul wurud, in ba ku manta ba. Sababu wurudil hadith, sababin zuwan hadisi yana taimakawa wajen a yi wa hadisin kyakkyawa kuma ingantacciyar fahimta. Wata rana ne wasu mutanen ƙauye musulmi suka zo wurin Annabi, yunwa ta kama su a ƙauyensu, wato annoba ta sauka, ba abinci, dabbobi sun mutu, ga fari, ga fatara, ga yunwa, rigunan jikinsu sun zo da su duk na fata, ya ɗan samu fata ya rufe, amma duk ko ina a yayyage. Sai hankalin Annabi ya tashi. Annabi ya shiga gida, ya fito, ba shi da abin da zai ba su. Sai Manzon Allah ya ce: "Jama'a, ku tara wa bayin Allah nan sadaka." Can sai jama'a suka yi shiru. Sai Manzon Allah ya shiga cikin damuwa. Sai wani mutum ya miƙe, ya ciko hannu haka da sadaka, hannun har sadakar na zubewa, sai kawo, sai ya aje a tsakiyar masallaci. Yana fara kawowa, sai wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo. Sai fuskar Manzon Allah tana haske, sallallahu alaihi wasallam. Sai Manzon Allah ya faɗi wannan hadisi: "Man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah." Yanzu wannan mutum da ya fara kawo sadaka ya sunnanta wata sunna kyakkyawa. Da wane yana da 2,000 yana son ya kawo, yana shakka, sai ga wani ya dunkulo 700 ya bayar, ko Manzon Allah ya farin ciki. Kaga mai 2,000 sai tashi a guje, mai 3,000 sai tashi a guje. Wane da yana tunanin sadakan nan da ake nema fa buhu 2 ake nema, sai ga wani ya zo da mudu 1, Annabi ya yi murna da ita. To yanzu kaga wannan da ya fara irin wannan abin, to ya sunna wata sunna kyakkyawa a Musulunci wadda dama akwai ta, wadda dama akwai ta. To abin da hadisin yake nufi kenan. A ƙarƙashin haka, ba za ka je ka ƙirƙiro wani taron maulidi, ko ka je ka ƙirƙiro wani bikin shekara, ko ka je ka ƙirƙiro wasu zikirori, ko ka je ka ƙirƙiro wasu abubuwa, ka zo sai ka ce ai gashi Annabi ya ce.